'Yar hannu a Legas, kashi na 10. Ya fito da kuɗin da Halimatu ta bashi ya bata, nan ya miƙa mata ya ce ita ta ce a baki su. Shiru Umma ta ta ƙi amsa ta ce, ka maida mata ka ce na ce ta yi duk abin da take so da kuɗinta, ba zan ci mata kuɗin sadakinta ba. Ba yadda bai ba fafur ta ƙi amsa, tuni martabar Umma ta ƙaru a idanunsa. Shi kuwa zai yi bincike a kan labarin da Maman Jalila ta zo musu da shi. Mimi, Mimi, da sauri Mimi ta fito ta ce na'am gani Mami. Mami ta ce yauwa fita zan yi, idan kika ga yamma ta yi ban dawo ba ki ɗora girki. Farin ciki ne ya kama ta ta ce Mami da Jidda za ki tafi? Mami ta ce eh zan tafi da ita gurin salon a yi mata kitson da aka ba su a makaranta. Cike da murna Mimi ta ce to Allah ya dawo da ku lafiya Mami, a yo min tsaraba. Amin ya Allah Mami ta ce suka fita har wajen da motar ta take. Sai da ta ga tafiyar su sannan ta dawo cikin falon. Yau kan babu gaje ba ta nan don haka akwai shagali. Wayar ta ta ɗauko ta soma kiran Bestie bugu ɗaya ta ɗauka. Maraice murya ta ta ce my love na yi kewarki. Dariya Zulaihat ta ce baby kin ganni nan? Na rasa me yake min daɗi. Ko na zo gidanku ne? Langabar da kai Mimi ta yi kai ka ce suna tare kana ta ce, eh kawai ki zo ba kowa a gidan. Cikin sauri Zulaihat ta ce to gani nan zuwa kam. Kashe wayar Mimi ta yi ta koma bedroom ta yi wanka, ta shirya sosai kamar wacce saurayinta zai zo. Tana zaune falo sai ga ta ta shigo. Da sauri ta tashi ta rungume ta tana cewa, kai amma wallahi kin yi sauri. Cika ta ta ce ba dole na yi sauri ba, baby na jira na. Rufo ƙofar falon Mimi ta yi ta kama hannunta suka hau saman ɗakin. Suna zuwa Zulaihat ta fara cire kaya. Dariya Mimi ta ce wannan aike ce ba jira. Zulaihat ta yi murmushi ta ce to ai ba gidana ba ne nan. Ba mu da lokaci sosai komai zai iya faruwa. Ni ban ƙi ba kullum mu kwana tare muna shan love. Haɗa bakinsu suka yi tamkar za su haɗe juna. Dukiyar Fulanin Mimi ta kama tana matsawa duk da suna cikin riga har ta yi nasarar raba ta da rigar. Tsayayyen na shanunta suka wani tsone mata ido. Ba jira ta kai bakinta tana sha. Mimi kuwa sai shan yaji take tana wurga kanta baya tana gantsarewa cike da jin daɗi. A haka suka ci gaba da jiyar da junansu daɗi. Bayan sun gama suka yi wanka tare. Sannan Mimi ta rako ta har ƙofar gida, kuma har lokacin Mami bata dawo ba. Komawa ta yi ta fara gyare-gyaren gida sannan ta ɗora girki. Mami ce ta shigo ba ko sallama tana kuka. Ta ce Mimi taho mu tafi asibiti daɗin ku ya faɗi ba lafiya. Da sauri ta fito da da ƙirji tana cewa Mami me ya same shi? Mami ta ce ina zan sani. Maza ki shirya mu je. Sai da na ce kwana 2 ya huta amma ya ƙi. Tun da ya dawo daga Legas ba shi da lafiya maimakon ya huta ya ƙi. Gani yake aikin da yake lodawa kansa shine zai maganin damuwarsa. Ai ga irin ta nan yanzu mu ne cikin tashin hankali. Tuƙin ma Mami ji ta ba za ta iya ba. Direban su ta kira baya gidan ma yana can hidindiminsa. Ba jimawa ya zo suka wuce asibitin da aka kai Daddy. Yana ICU ba a shiga don haka dole suka tsaya. Mami sai kuka take haka ma Mimi. A Legas ɓangaren Dr. Spian kuwa bayan ya fito daga tiyata ko ofis ɗinsa bai koma ba. Wajen da ya yi fakin ɗin motar sai ya je ya shiga. Hon ya yi wa mai gadi ya buɗe mai ya fita a guje. Bayan ya hau titi sai kuma ya dawo yana tuƙin cike da natsuwa. Amma kuma zuciyarsa tamkar ta fasa ƙirjinsa ta fito. Tabbas zancen Hakim yana kan hanya. Da a ce Jalila ta damu da shi, dawowa za ta yi ta ƙarasa karatunta a nan gida Najeriya. Me yasa bata nuna kishinta ba? Yau kwanansu nawa bata kira shi ba sai dai shi ya kira ta. Anya kuwa ma ta damu da shi? Daidaita fakin ɗinsa ya shiga wani mall. Direct ɓangaren kayan mata ya shiga. Bai san size ɗin Halimatu ba, amma yanda ya hasaso tsayayyun nonuwanta da kuma girmansu da cikarsu, sai ya zaɓar mata lambar da yake ganin za su mata. Sannan ya je wajen kashiya ya miƙa ATM card ɗinsa. Aka zari kuɗin ya fito ya shiga motarsa ya wuce gida. Wata waƙar Simi ya saki a hankali take tashi cikin motar, yana bin ta har ya ƙarasa gida. Fakin ya fito ya shiga ɓangaren su. Ya ga Halimatu zaune ita kaɗai sai zane-zane take kan tiles ɗin. Ko da ta gan shi wannan karan ba ta yi mai magana ba, tunda idan ta gaishe da shi baya amsawa. Gara ma da safe yana amsawa. Ga kuma kunyar abin da ya faru ɗazu take. Kwantar da kanta ta yi a kan gwiwarta. Ya wuce ta ya shiga falo ya tarar da su Hajiya sun yi jugum-jugum. Jikinsa ne ya sanyi ya ƙarasa da sauri kusa da ita ya zauna. Ya ce Hajiya lafiya na ganki haka? Cike da damuwa ta ce ba lafiya. Yanzun nan Suwaiba ta kira ni take gaya min jikin uncle ɗinka ya tashi. Yanzu haka yana asibiti ba lafiya.
Wai ita ma ta dawo, sai kiranta aka yi aka ce mata yana asibiti. A kamfaninsa ya faɗi yana duba shinkafa. Wallahi Khadija shashashar mace ce, mijinki ba shi da lafiya baki sani ba, har damuwa ta mishi wannan illar baki sani ba. Aikinta kawai ta sa a gaba da yawon tsiya. Wai shi ne har tana da bakin magana ta bugo min waya. Wai ita ma yanzu za ta je asibitin, kaji fa, amma zan yi maganinta. Cike da damuwa ya shafa kansa zuwa fuskarsa kana ya ce, Hajiya, me yake damun sani haka? Hajiya Binta ta ce, ina zan sani Sufiyan, ta kankana komai, bani da ikon magana da shi, bare na san damuwarsa. Yanzu gobe dole zan hau jirgi na je Kanan, daga nan har Adamawa nake son zuwa, tunda Alhaji baya nan. Ya gama rufe ni da faɗa ya tattara ya yi gaba. Sufiyan ya ce, to shi kenan, Allah ya kai mu. Sai ku wuce da Faisal don na san shi ma jira na yake mu haɗu, ya mun maganar tafiyar. Na ga kiransa ban ɗauka ba, ina aiki. Na san maganar rashin lafiyar ce zai mun. Hajiya Binta ta ce shi namiji ne, zai fi kula da abban nashi a kansu. Tashi ya tare da soke hannuwansa cikin aljihunsa kana ya ce, Allah ya bashi lafiya. Ta ce, amin ya Allah. Fita ya kalli inda Halimatu ke zaune, ya ce, tashi ki koma ɗaki. Tashi ta yi jikinta na rawa ta bi shi. Sai da ta tsaya ya fara shiga tukunna ta shiga. Mantawa ya shaf da kayan da ya siyo mata da kuma briefcase ɗinsa. Ya juya ya fita ya buɗe motarsa ya ɗauko. Shiga ya tarar inda ya bar ta zaune ta zuba wani uban tagumi. Sallama ya yi da sauri ta ɗago kai ta amsa. Ya zauna tare da miƙo mata kayan ya ce, riƙe nan, gwada in gani. Da sauri ta zaro ido ganin yana kallonta ta yi ƙasa da kanta. Ta ce, ni dai na gode amma ba zan karɓa ba. Bashin ya yi min yawa. Ɗan tsaki ya yi kana ya ce, dalla karɓi nan, kyauta na siya miki. Amsa ta ta ce, na gode, Allah ya ƙara arziki. Riƙe hannunta ya ce, amin ya Allah, ke ma Allah ya ji ƙan mahaifinki. Ganin ya riƙe mata hannu ta tsorata sosai, sannan kuma ga abin da ya ce. Cike da tsoron ta ce, ka san shi ne don Allah? Ya girgiza kai alamar a'a. Ta ce, amma ka ce Allah ya ji ƙansa? Har lokacin yana riƙe da hannunta ya ce, lokacin da Umma ta kwanta asibiti ban gan shi ba, shi yasa na yi tunanin ko ya mutu. Ta ce, Allah masani, ta faɗa tana ƙoƙarin zare hannunta. Ƙin ba ta wannan damar ya sai ma ƙara riƙe hannun da ya yi gam. Fusgo ta ya jikinsa ya rungume ta ce, kukan me kike yi ne haka? Ji ta sam zuciyarta ba za ta amince da wannan sabuwar alaƙar ba da ya tsiro tsakaninsu. Ta fi gane ya zage ta ya aibata ta, amma wannan gani take tarkon cutar da ita yake son ɗana mata. Da wannan tunanin ta ji ƙarfi ya zo mata ta ture shi, ta koma gefe ta takure. Dafa kansa ya me yake shirin faruwa da shi ne haka? Maganar Hajiya ce ta faɗo mai, tilas ya yi nesa da yarinyar nan. Tun kafin a je ko ina kiɗa na neman canza salo. Ɗaukar briefcase ɗinsa ya shiga bedroom ɗinsa. Bayan ya fita ɗakin ledar ta zazzage. Ita abin kunya ma ya bata ta tsira musu ido. Cire kayanta ta ta gwada, aiko kamar ya gwada don sun yi mata daidai. Ta cire tare da ɗaura zani ta shiga wanka. Bayan ta fito ta sa kaya ta kwanta. Bata jima da kwanciya ba ta ji ana ƙwanƙwasa mata ƙofa. Ƙin buɗewa ta sai da ta ga ba shi da niyyar denawa. Sannan ta tashi ta sa hijabi ta buɗe mai. Miƙa mata kuɗin da ta bashi yayi, hannunta na karkarwa ta karɓa. Ta ce, bata zo ba ne? Bai yi niyyar yi mata magana ba sai kuma ya juyo ya ce, ta zo ta ce ba za ta amsa ba. Ta ce, to don Allah ka ajiye min, idan zan tafi gida sai ka bani su. Ko na ajiye su nan ba abin da zan yi da su. Amsa ya bai ce mata komai ba tare da juyawa ya tafi ɗakinsa. Dama a bakin ƙofa ya tsaya bai shigo ba. To mai sauraro, a nan zan dakata. Mu haɗa kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Don Allah kar ku manta da yi mana subscribe, like da kuma comment. Domin yin subscribe ɗin shi zai ba ku damar sanin cewa mun ɗora sababbin zafafan littattafanmu ko kuma ci gaban wanda muke. Mun gode.